Na rantsi da Allah da Dr. Bello Matawallen Maradun ya raya mutanen Gusau, na rantsi da Allah ba a taɓa gwamnan da zai raya su iri ne. Ina gaya maka wagga magana, kuma su zuba a zuba zuwa a gani. Kuma mulki da izinin Allah, mu mun san muna da gaskiya, muna da fact wanda da izinin Allah mulkin mu zai dawo da izinin Allah. Kuma mai kallon wai Anas ko ya za a yi da Anas ko ya kaza, ina nan stand ina, ba mai hana ni ɗumi kuma babu mai hana ni magana. Dan siyasa ce, ina zuwa, kuma demokradiyya ce, babu mai hana ni in yi magana ko in waɗa ra'ayin kaina. Kuma su suke benefiting din jihar su, Janar Ali Gusau su suke benefiting din jihar, suke ɗiba duk dukiyar da aka ta ma'adanan ƙasa. So babu wani abu, in alheri da Bello Matawallen Maradun ya yi, jama'a za su gani, in sheri ya yi kuma jama'a za su gani. Ai ba rabo da gwani ba, in ji Bahaushe, sai ran da babu shi. Amma mu mun san tsakani da Allah da Bello Matawallen Maradun yake wannan hulɗa ta insecurity, kuma tsakani ne da Allah ya riƙe ta, kuma gadon ta yayi, ba shi ya kafa ta ba. Sannan poverty jihar, sannan magoya bayana sun sani ni wallahi tallahi giwa ce ni, ko kin kahe kina hidda dubu. Don hakan ga ni ban da haufi, ba faɗuwa gwamnati waɗanda suke kallon ana sai ya faɗo gwamnati, ba faɗo gwamnati ba. Domin da gwamnati da babu gwamnati, ina da hanyoyin da nake hulɗoɗi na wanda nake samu, wanda nake taimakon al'umma. So don haka kuma duk magoyi bayana ya kwantar da hankalin shi, duk abin da muke yi a da, insha Allahu mai alkawali za mu yi shi yanzu lunkin balunkin. Kuma ba gwamnati ta yi min tagwadon da riga ba. Duk wanda ya san farkon siyasa ta ya san ni kafa siyasa ta da kaina, bani da ubangida tun da na fara siyasa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da haka. A halin yanzu muna tare da Honorable Anas Abdullahi Tsohuwar Kasuwa Ƙauren Namoda, wanda mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara ne a hukumar tsara birane ta jihar Zamfara, wato ZUREP. A Honorable, tun bayan da wani yanayi ya kasance a jihar Zamfara, an ji ka shiru. Za mu so a halin yanzu mu ji ya yanayin siyasar ta kaya.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Kwamar Anas Abdullahi Tsohuwar Kasuwa Ƙauren Namoda, wanda aka fi sani da AA Ƙaura. Kamar yadda ka yi magana, Abdul Malik, watan ita yanayin siyasar mu, in za ka dubo da cewa an yi siyasa ta zaɓen shugaban ƙasa a jihar Zamfara, kuma dukkanin local governments ɗinmu da kuma zaɓen shugaban ƙasa duka Northwest nan babu waɗanda suka baiwa Ahmed Bola Tinubu ƙuri'un da jihar Zamfara ta bashi. Saboda mi? Saboda mu jihar Zamfara APC muke yi. Wata abin da nake son ya tsokaci a nan shine, na farko dai, duk wanda ya kalli irin yadda an kai siyasa jihar Zamfara ta zaɓen gwamna ya san an nuna ƙarfin mulkin sama, sannan aka samu galabar da aka samu ga magoya bayan APC. Dalilin da ya sa na faɗa maka haka, mai daraja gwamna ya yi amfani da damar da Allah ya bashi tun farko inda ya fara samun matsala, nuna goyon bayan Ahmad Bola Tinubu na ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa. Lokacin da aka zo primary election na ɗan takarar shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ko kuma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, kowa ya san mai daraja gwamna Matawallen Maradun ya taka rawar gani 100% ta ƙoƙarin haɗa kan gwamnoni domin ya ga sun mara ma Ahmad Bola Tinubu ya ci primary election ta zama ɗan takarar jam'iyyar APC a faɗin Najeriya. Su kuma in ka kalla ga wannan yanayi ko ga wannan system nasu, presidency bata so Ahmad Bola Tinubu ba. Saboda mi? Har ran da an ka shiga filin da za a yi primary election, ba Ahmad Bola Tinubu ba ne lissafinta. So shi kuma Allah ya ba shi nasara ya haɗa kan gwamnoni, kuma aka zo Aka yi nasara, Ahmad Bola Tinubu ya ci primary election, ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Presidency ta fara haƙe Matawalle ta nan wurin. Ga option ɗinta, Matawalle bai bi ba, kuma ya yi ƙoƙarin organizing ɗin gwamnoni domin su mara baya, kuma aka yi nasara. Aka dawo ta wace hanya presidency ko kuma manyan ƙasa ga waɗanda ba su son Ahmad Bola Tinubu za su bi su kada shi? Sai aka hada da shugaban ƙasa, aka hada da Attorney General, aka hada da gwamnan kuɗi, sai suka yi decision na cewa a canza kuɗi. Duk tsahin kuɗin da aka kwai a yi ƙoƙari a mai da su banki. Domin mi? Domin hanya ce ta ba za a yi zaɓe da isasshen kuɗin da za a yi zaɓe ba, saboda nuhin kada Ahmad Bola Tinubu ya ci zaɓe. Allah ya nashi iko, dibo da wannan, duk da soyayya Ahmad Bola Tinubu tana ga zuciyar Matawalle, ya yi ƙoƙari ya yi organizing ɗin wasu gwamnoni irin su El Rufa'i, irin su Ganduje, irin su Yahaya Bello, suka je suka shigar da ƙara a Supreme Court, kuma suka shiga. Allah ya ba da sa'a, aka yi winning, aka yi succeeding, aka mai kadda cewa a mai kadda tsohon kuɗi, kuma aka zo aka mai da tsaffin kuɗi. So me zai baka mamaki? Kaga biyu kenan. Presidency duk tsarin da ta zo da shi, sai mai daraja gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun ya kawo nashi neman nasarar zababben shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya nasara. Suka ɗauki suka haƙe shi da wannan abu, suka ce sai sun rama abin da ya yi ma shugaban ƙasa ko ya ma presidency. Ah, to in ka duba ga irin wannan yanayin da aka fito, don Allah don Annabi, Dr. Bello Matawallen Maradun kai ne ya yi ma wannan yaƙi? Talakawan Najeriya ya yi ma wannan yaƙi. Saboda yanzu in ka dubo da ₦1,000 in kana neman ta ko 2,000, sai ka nemi baƙar wahala da kuɗin ka banki baka samu ₦2,000 ba. Yanzu don Allah, ko kai da kake tambaya ta, ba a samu sauyi ba?
An samu, amma wani zai yi mamaki cewa presidency ɗin nan a jam'iyyar APC take yi, a kuma shi gwamnan jihar Zamfara APC yake yi. To kana ganin akwai abin da zai kawo a ce jam'iyya guda amma kuma a haƙe wani a su jam'iyyar adawa ta ci mulki sama ga jam'iyya mai ci?
In ka dubi Shin haɗar da ni yi maka, na karanta maka, na ce maka ba su da ra'ayin Ahmed Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Shi kuma Matawalle ya bi duk hanyoyin da zai bi, kuma Allah ya ba shi nasara da gudunmuwa ta 100%. Ahmad Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, zababben shugaban ƙasa na Najeriya. So don haka su ko tun da sun nuna ra'ayinsu ya ƙi mai ra'ayinsu, duk hanyar da za su bi su cutar da shi sai sun bi ta. Shi yasa ga zaɓe in kan lura, sojoji from nowhere saka ganin su a jihar Zamfara sun zo, kuma inda an ka turo su daga presidency.
To baka ganin
Ina zuwa. Yanzu kaga irin National Security Advisor, irin Tunde, duk irin waɗanda mutane ne waɗanda suka haƙe Dr. Bello Matawallen Maradun a zuciyarsu, wanda suka yi amfani da wannan, most especially shi National Security Advisor da sauran mutanen mu manya na jihar Zamfara, irin wanda dattijan jam'iyyar PDP irin Janar Ali Gusau. Kowa ya san suna mining, kuma Dr. Bello Matawallen Maradun ya hana mining, ya yi ƙoƙarin yadda zai yi ya ceto jihar Zamfara. Shi yasa ya nemi zinari da akwai ya kai ma shugaban ƙasa domin a riƙa jihar Zamfara ta zanna ƙashin kanta, ta samu abin da zai shigo ta wanda ba sai mun tsaya jiran allocation ba. Amma mayan ga suka yi kitik-kitik, suka yi kunu-kunu. Irin wannan abin ne aka yi ma Mamuda, aka yi mai juyin mulki, saboda manufa ta yi ya za a yi duk wagga dukiyar da mutanen mu na waje suke zuwa suna ɗiba, ya zanto jihar Zamfara ke amfana da ita kuma ana amfani da ita. So shine jami'ar Bello Matawallen Maradun suka haƙe shi sai sun rama. Amma ba nan gizon ka saƙa ba. Duk mutumin da a cikin INEC ya ga abin da an kai, duk mutumin da a jihar Zamfara ya ga abin da an kai. Muna da fact, muna da evidence wanda za mu presenting, wanda za su tabbatar da mu da su waye mai gaskiya kuma wane ne ya ci zaɓe. Da hakan ga kar ka damar da hankalinka ko wani abu na ganin cewa wai mutanen mu ko su damar da hankalinsu na ganin a'a. Duk duniya ta tabbatar kuma ta ga abin da an kai ga zaɓen gwamna, kuma insha Allah gaskiya za ta yi halinta kuma za ta bayyana. Ba matsala ba ne wannan.
A honorable, Kuna da tarin magoya baya.
Na'am. Na'am.
Kuma an yi gwagwarmaya.
Na'am.
An riƙe magoya baya.
Na'am.
Yanzu kuma ga abin da ya faru ya kasance. Wani kira za ka yi ga magoya bayan ka?
Ni kiran da zan yi ga magoya baya na, kowa san Anas ya san Anas ba gwamnati yake jira ba. Mai gani ko yana ikirarin cewa Anas ya faɗi, an faɗi gwamnati, Anas sai an ga yadda zai yi, ya sanya rai na inuwa. Ni Anas ba gwamnati nake jira ba, kuma ba gwamnati ta yi min tagwa da wando da riga ba. Duk wanda ya san farkon siyasa ta ya san ni na kafa siyasa ta da kaina, bani da ubangida tun da na fara siyasa. Dalilin da ya sa Dr. Bello Matawallen Maradun ya zama ubangida na, saboda ya ban appointment, kuma kowa baka appointment ya zama mai gidanka. Sannan magoya bayana sun sani ni wallahi tallahi giwa ce ni, ko kin kahi kina hidda dubu. Don hakan ga ni ban da haufi ba faɗuwa gwamnati. Waɗanda suke kallon Anas ya faɗo gwamnati, ba faɗo gwamnati ba. Domin da gwamnati da babu gwamnati, ina da hanyoyin da nake hulɗoɗi na wanda nake samu, wanda nake taimakon al'umma. So don haka kuma duk magoyi bayana ya kwantar da hankalin shi, duk abin da muke yi a da, insha Allahu mai alkawali za mu yi shi yanzu lunkin balunkin, kuma za mu taimaki al'umma, kuma za mu riƙe al'umman mu. Kuma siyasa ra'ayi ce, mai kallon cewa dole sai Anas ya yi ra'ayin ka ba ne. Dr. Bello Matawallen Maradun shine ubangida na, ina tare da shi 100% ba gudu ba ja da baya, kuma ban canza alƙiblata, kuma ban zuwa wani fati. Kuma ni nike faɗi nan, ban zuwa fatin kowa, kuma ban da kamfen, ban zuwa wurin wani. Don haka kallon cewa wai ai siyasa ko kuma Anas ya haɗu ko menene, Anas bai haɗu gwamnati ba. Ina ga maka wannan magana, ko magoya ba ku kwantar da hankalinku, da izinin Allah, da izinin Allah abu zai canza, kuma za ku ga canji kuma na alheri kuma zai zo da izinin Allah. Ba mu buɗe baki mai maganganun abin da akwai ƙasa wanda muke kallo, amma mi ko da gwamnati ko ba da gwamnati ba, magoya baya Anas sun san Anas na iya riƙe su kuma yana iya hidima su ko ce iri. Don hakan ga kuma za yi alƙawali zan lunka hidimar da nake lunkin ba lunkin ga magoya bayana da izinin Allah.
A idan mun kaɗan koma baya kaɗan.
Na'am.
Wasu na ganin cewa duk abubuwan da aka faɗi cewa an yi amfani da jami'an tsaro ko kuma wasu daga sama, kamar ba su ba ne sanadiyar abin da ya kasance. Sai dai kila rashin abun a zo a gani da shi gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, ya a shekara 4. Kai a matsayin ka na ɗaya daga cikin masu bashi shawara, a wani yunkuri kas ko in ce wani irin huɓɓasa tun hawan mulki ne wanda zai kore wancan?
Yanzu idan zan yi maka tambaya a matsayinka na ɗan jarida, duk gwagwarmayar da an kai ta Bello Matawallen Maradun da kai an kai ta. Kuma ka san siyasar da mun kayo baya. Dr. Ahmad Sani Yariman Bakura ya yi shekara 8 yana gwamna. Mamuda ya yi shekara 4 yana gwamna. Abdulazizu ya yi shekara 8 yana gwamna. Dan Allah dan Annabi, ga yanayin da mun kai to na insecurity, ga yanayin da muke yanzu, ina an ka samu sauyi?
Muna jin ka.
Kai nake tambaya, kai da ka tambaye ni. Ga harkar insecurity zan fara maka. Dan Allah, a matsayinka na musulmi da azumin da aka bakinka, da inda mun ka fito shekaru 8 da sun ka fito, da yanzu da Dr. Bello Matawallen Maradun ya anshi gwamnati shekara 4, ina ne an ka samu sauyin insecurity?
Muna jin ka.
Ba ka ba da ansa.
Ai kai ne mutum Kai ya kamata.
kai ya kamata. Ai shi ne nake faɗa ma. Yanzu tsaya, tunda baka bayarwa kuma tsakanin da Allah an ka tambaye ka, baka wani abin da tsakanin da Allah wanda ka gani ko kuma kake cikin shi. Bari in ɗauko maka ni in baka ansa. Lokacin da shekara 8 da sun ka wuce, ko in ce maka shekara 12 da sun ka wuce, 8 ta baya, ka san irin rimci da insecurity da mun ka shiga a jihar Zamfara. Dr. Bello Matawallen Maradun insecurity gado ne ya yi, ba shi ya kafa shi ba, ba shi ya kafa bandit ba, gadon ta yi, ban mai an kai. Lokacin kamin Dr. Bello Matawallen Maradun ya hau gwamna jihar Zamfara, akwai yini guda da aka kashe mutum 200, akwai yini guda da aka kashe mutum 300, akwai yini guda da aka ƙone ƙauye, aka kashe duk mutanen da a cikinta. A yi raping jihar Zamfara, a yi kidnapping, a kashe mutane, a sa ƙur'ani cikin masai. Amma zuwan Dr. Bello Matawallen Maradun, duka waɗannan matsaloli da mun ka isko mun ka gada, most especially sa ƙur'ani masai, Tun daga Dr. Bello Matawallen Maradun ya hau ya yi maganin wannan matsala, kuma aka samu sauyi, aka samu kuma galabar wannan matsala da an ka samu. Babu laifi irin sa Alkur'ani matsayi da kuma zubar da jinin al'umma. Dr. Bello Matawallen Maradun, mutane suna kallon kamar yana yin wasu abubuwa saboda ƙashin kanshi. Ya bi hanyoyi da yawa domin ya ga an samu matsalar insecurity ta kau a jihar Zamfara. Amma wasu suke kallon kamar Dr. Bello Matawallen Maradun bai yi taka rawar gani ba ga harkar insecurity ta jihar Zamfara. Ok, to bari in baka misali. Yanzu misali ne zan baka, duk barayin ga wanda ake ta samun matsalolin ga da su. Ka ɗauka Dr. Bello Matawallen Maradun ya bi masu hanyoyin sulhu, ya bi masu hanyoyin rasa ma abinci ko su abubuwan da za su samu su kai gare su, ya rufe network, ya dawo ana ɗauke mutane makaranta. Shin Dr. Bello Matawallen Maradun ga lokaci ne an ka fara zuwa cikin makarantu a ɗauke ɗalibai? Ba lokacin shi ba. Lokutan baya da na wuce ana shiga makarantu ana ɗauke mutane, ba taɓa ɗaukan matakin a rufe makarantu har a ga sauyin da Allah ya sa an ka samu ba. A shiga cikin kasuwai, barayi su hana mutane cin kasuwa saboda zo su yi sayayya su duk abin da suke so. An ka ɗaure kasuwa for the main time a gani dai abin zai yiwu, kuma bai yiwu ba, an ka buɗe. Amma mahi akasarin 'yan kasuwa suna kallon Dr. Bello Matawallen Maradun yayi ne domin ya cutar da su, ko kuma yayi ne domin wata manufa. To ka san shi baka gane gwani ko wani abu sai ran da ka rasa shi ko baka tare da shi. Allah shi zai bayyana da gaskiyar Dr. Bello Matawallen Maradun ga talakawan jihar Zamfara da kuma duk mai ganin cewa abubuwan da yake yana yin shi ne on his own kuma da gangan yake. Ai akwai wa'yan lokutan da ya hito ya yi rantsuwa da Alkur'ani ya baranta kai ne, kuma duk magoya baya ya ba mu Alkur'ani muka yi rantsuwa muka baranta kanmu ba mu cikin harkar bandit kuma ba mu san ana yi ba. Amma ga lokutan da sun kauce babu yadda bai yi ba da deputy gwamna ne ya ƙi tahowa ya rantsuwa ya barantar da kai ne, saboda ya san da shi da uba ne dukkansu suna da benefit inda suke yi ga harkar mining. Inda suke mining babu wanda ya taba zuwa barawo ya hana tura wanda suke mining a cikin wannan dajin. Ba wanda ya taba ɗauka kowa cikinsu, kuma cikin ƙunƙurmin daji inda ake mining suke, amma bandit ba su taba ɗauka su ba. Shi dubo da wannan, shi Dr. Bello Matawallen Maradun ya ce gaba ɗaya mining ɗin ya hana. Saboda mi? Saboda ya lura a kowane lauje cikin nadi. Bandit suna amfani da su, wa'yanga su kuma suna amfani da juna. Shi yasa babu yanda za a yi su ɗauke su ko kuma su wani abu ya faru. Kuma su suke benefiting ɗin jihar, su Janar Ali Gusau su suke benefiting ɗin jihar, suke ɗiba duk dukiyar da aka ta ma'adanan ƙasa. So babu wani abu, in alheri Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi, jama'a za su gani, in sheri ya yi kuma jama'a za su gani. Ai ba rabo da gwani ba in ji Bahaushe, sai ran da babu shi. Amma mu mun san tsakani da Allah Dr. Bello Matawallen Maradun yake wannan hulɗa ta insecurity, kuma tsakani ne da Allah ya riƙe ta, kuma gadon ta yayi, ba shi ya kafa ta ba. Sannan poverty jihar Zamfara ba shi ya kafa shi ba. Ko da ya gaji jihar Zamfara, nan gaba za mu maku sharhi da abubuwan da Bello Matawallen Maradun ya gada, wa'anda ya gada ba su suka, wa'anda ya ma yake yi, ya ɗauki ɗayan talakawa mutum 7,000, ya ɗauki political appointment ya ba su, kuma duk matasa. Duk watan Allah kana matashi sai an maka albashi na 130,000. Sannan yanzu ire-iren mu special advisor kwara 100 da wani abu gare mu. Local government ɗin Gusau ɗai a ce yau akwai kwamishina bakwai. Dan girman Allah ba mutunci ba ne, ba darajawa ba ce. Kwamishina bakwai cikin garin abu gagga, amma cikin garin Maradun kwamishina biyu gare su. Gari ne cikin Maradun kwamishina biyu. Special advisor daga Maradun kwamishin huɗu gare su. Garin Gusau special advisor kwara 30 gare su. Ka hidda maganar DGs, hidda maganar SSA, hidda maganar SA, hidda maganar permanent commissioners.
Wasu suna magana Idan ana magana
Na rantsi da Allah da Dr. Bello Matawallen Maradun ya raya mutanen Gusau, na rantsi da Allah ba a taɓa gwamnan da zai raya su iri ne. Ina gaya maka wagga magana, kuma su zuba a zuba zuwa a gani. Kuma mulki da izinin Allah, mu mun san muna da gaskiya, muna da part wanda da izinin Allah mulkin mu zai dawo da izinin Allah. Kuma mai kallon wai Anas ko ya za a yi da Anas ko ya yi kaza, ina nan stand ina, ba mai hana ni ɗumi kuma babu mai hana ni magana.
Dan siyasa ce, ina zuwa, kuma dimokuraɗiyya ce, babu mai hana ni in yi magana ko in waɗa ra'ayin kaina. Babu shi wallahi. Kuma siyasa da Bello Matawallen Maradun shi an mai gidana, kuma ban bari ne, kuma dan shi ne ka siyasa, kuma dan shi zan siyasa. Da haka duk magoyi bayana dole ya yi Dr. Bello Matawallen Maradun, kuma muna nan ba gudu ba ja da baya. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
To honorable, ko akwai wata magana wadda take a cikin zuciyarka wadda mu tambayi ka wanda kamata?
Eh, watan maganar da baka tambaye ni ba wadda take cikin zuciyata ita ce al'umma suna kallon cewa Dr. Bello Matawallen Maradun ya zo ya ma jihar Zamfara ba daidai ba ko ya abin da ba, amma na ta masu lissafin gwamnonin da mun kai. Duk gwamnan da ya yi aiki, first tenure ta sai da iske ƙalubale ya gyaggyara ta da yadda wasu kan tenure ya ta. Yarima first tenure ta ka sani babu aikin da Yarima ya yi, amma ya karanci matsaloli ne second tenure ya zo ya aiki. Haka zalika Abdulazizu first tenure ta sai da an ka cira mai suna riƙe ƙwarai shehi dan makau sora kaɗan ka iya kashe su, kuma ya san tanadin da ya kasi da yadda wasu kan tenure ya aiki. So don haka shi da an ka ban demand wanda tun lokacin ma Yarima akwai basussukan jihar Zamfara, lokacin Mamudu akwai basussukan jihar Zamfara, lokacin Abdulaziz akwai basussukan jihar Zamfara. Wai wani ka ikirarin da Bello Matawallen Maradun wai ya ciwo bashi. To in ya ciwo bashi me yayi? Kusan albashin da ake yi 2 billion ake yi political appointment, 2 billion. Sai na ga gwamnan da zai zo Zamfara ya political appointment salary na 2 billion. Mina ne kawar da poverty ne, da raba mutane shiga hanyar banza, da kuma raba matasa da harkar rashin yi, tun da aiki yanzu ga gwamnatin tarayya ya yi wahala. To amma duk wanga abin da Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi, al'umma ba su gani ba. Al'umma ganin suka yi a cutar da su, al'umma ganin suka yi musu ba daidai ba. To babu komi, ai mu zuba zuwa, gaskiya za ta yi halinta. Sannan kuma mu mun san mulkin mu da izinin Allah zai dawo. Da izinin Allah ina mu magoya baya albishir da cewa su kwantar da hankalinsu, da izinin Allah Allah zai bayyanar da gaskiya, domin muna kotu kuma gaskiya za ta bayyana, kuma za a fahimci abubuwan da muke waɗi na cewa an muna a gizo da magudin zaɓe ne tare da sama presidency da kuma ma'aikatan tsaro. Kuma da izinin Allah gaskiya za ta bayyana, domin kotu ita gaskiya take faɗi, kuma da zahirin take amfani ba da baɗinan ba.
A masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Honorable Anas Abdullahi Tsohuwar Kasuwa, a wanda babban mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara ne a hukumar tsara birane ta jihar Zamfara, wanda kuma duk mai bin wannan kafa ta mata Mai Biredi TV a ya san wannan huska ba baƙuwa take ba a wannan gidan TV. Kuma kamar da kun ka muku alƙawali cewa akai akai zai rinka zuwa yana sharhin siyasa a wannan gidan TV namu. Da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.